Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sabon rikicin ta'addanci ya shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari labaran nan tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda abubuwa suke tafiya a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka ana wani hali sakamakon sabon rikicin da ya shigo na ta'addanci a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ba kowa ne ya san da gagarumin wannan al'amari ba. Amma a halin yanzu idan har ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san ka san irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar na ci gaba da waɗanda ba ma na ci gaba ba. Sai dai a halin yanzu wani labari da yake yawo a kafofin sada zumunta, ko kuma mu ce halin da ƙasar Jamhuriyar Nijar take ciki a yanzu haka, shine wani sabon rikicin ta'addanci ya shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda mai sauraro, idan ba za ku manta ba ma, a kwanan nan mutane da yawa suna ta tsokaci akan irin matsalar tsaron da ake fama da ita a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin duk wanda ya kasance yana cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san irin matsalar tsaron da ake fama da ita. Haka zalika zai fito ya bayyana irin yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin kuma ya kawo ci gaba, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi akan haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar za ka yi alfahari da yadda shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yake gwagwarmaya babu dare babu rana wajen ganin cewa ya gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma a halin yanzu su 'yan ta'adda a kodayaushe kawo farmaki suke cikin wannan ƙasa ta Nijar ɗin. A halin yanzu, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina son da Allah ai partagen bidiyon ga kuma ai liking ɗin shi. Shawara zuwa ga gwamnatin Nijar, shawara ce ba umarni ba, shawara ce zuwa gwamnatin Nijar. Ina son in yi magana akan abu biyu. Na farko, za ni magana akan yan uwanmu da ke Libya cikin halin da suke. Sannan magana ta biyu, ina son za ni magana akan wasu ƙauyuka da aka jima ana kiraye-kiraye akan matsalolin da suke cikinsu. Na farko, abin da nake son ɗauko da shi, akwai ƙauyuka da ke cikin Nijar waɗanda ke kusantar barazana ta sace-sacen dabbobi da aje-ajen gyangali. Yanzu amsa gyangali ya komo ɗan ta'adda na da zai kwashi amsa gyangali. To wannan abin shawarar nake so mu ba gwamnati a wannan wurin. Na farko dai, abu ne wanda yake duk kuma yawanci ya yi faruwa a iyakokinmu da makwabtan ƙasashenmu, surtu in ka ɗauka iyakanmu da Najeriya, da ka ɗauko wajen, in ka ɗauka ka diba tun daga jiha Difa inda muke iyakar Najeriya, sannan ka dawo nan ga kuma jihar Dosso wajen da muke da iyakar Najeriya, in ka ɗauka wajen da Dogon Dutse, ka ɗauko kayo Dogon Dutse, kayo Tambo, kayo Tullu, kayo Loma, kayo duka wannan waje har zakkuwa Mai Kalgo, duka waje na wanda muke mai ɗimbin yawa wanda muke da iyaka da Najeriya. A wannan wajen duk waɗannan na kusa ga iyakokin nan suna ƙalubalantar swace-swacen bisashe da ajiyar gyangali, kamar yadda kuma aka yi wajen Tilaberi, cikin jihar Tilaberi shi ba. To da yake jihar Tilaberi wannan gwamnatocinmu, sojanmu suna da izinin su shiga har cikin Mali.
Su bi ɗan ta'adda. Amma nan wannan wajen bakin abin da za su iya yi bakin frontier ne, ba sa izinin su shiga cikin Najeriya wurin kwararren ta'adda. To wannan wurin ya muka kira ga gwamnatin Nijar, ya kamata ko da kan a tashi mana a ce sun yi maye-mayan garuruwa da suke wajejen nan, a ce da wanga gari zuwa wanga gari akwai camp de détachement, da wanga gari zuwa wanga gari akwai camp de détachement, wadda ko da Allah ya sa ba a yi a dace an aje motoci da suka kai 15 biyar kowane gari. A disawa a ce duk tsakanin kilo 5 da gari da gari zuwa kilo 5 hakan ga an samu waɗannan motocin, ko da mota ma biyar biyar aka ajewa, a ce idan aka ce su da kansu suna jin kukan bindiga, ko da Allah sa an kama su hari, su da kansu suna jin kukan bindiga waje kenan, sun san yadda za su yi su ta yi wannan. Kuma idan haka ta faru, in Allah ya yarda za a samu sauƙi abin. Mun san abu ne mai wuya, amma shawara ce muke, ba gwamnati ba umarni ba. Sannan magana ta biyu, to tunda Allah ya sa Nijar tana buƙatar sojoji quantité, me yasa gwamnatin Nijar, muna da matasa Libi waɗanda Allah Ubangiji ɗaya na iya ƙidaya su, a ce mutum dubu kaza muke da su Libya. To me yasa gwamnatin Nijar ba ta zuwa waɗannan matasa na Libya? Tunda ana ɗaukar soja, ko da Allah ya sa akwai kalar da ake ɗauka wanda ko baka yi karatu ba. Shawara ce muke ba, me yasa gwamnatin Nijar waɗannan da suke suna wuri guda? Yanzu ga wani bidiyo za ni gwada muku. Wannan bidiyon 'yan Nijar ne da ke zama Libya. Yanzu wanda ke cikin wannan halin, dan Allah dan Annabi, wani aiki ke baya su? Wanda ke cikin irin wannan halin, wani aiki ke baya? Yanzu wanda a wurin nan idan aka ce in ka diba kuma majority din su duka matasa ne, dukkan su gaba ɗaya matasa ne ke cikin wannan wurin, waɗanda ƙasa ga shekara 30, da yawan su suna ƙasa ga shekara 30 kenan, ba su wuce ɗauka soja ba. Ya kamata gwamnatin Nijar, shawara ce, waɗannan matasa na Libya, yanzu muna cikin gwamnatin ta révolution wadda muna jin baƙin ciki kamar yadda mun san gwamnatin nan tamu tana jin baƙin cikin ta ga an waɗa ƙasa walaƙanci, tana jin baƙin cikin ta ga an tauye ma ɗan Nijar haƙƙin shi. Kowane iri na sun yi rantsuwa da sai sun amso ma 'yan Nijar shi. Mun san wagga magana da muke yi, mu muna gayin namu ra'ayi ne, ba mu san menene ra'ayinsu ba. Sannan kira ne ga Bukar Ya'u Sangare. Wanga a bidiyon ya kamata a ce Bukar Ya'u Sangare, abin da ya samu ajo su, ba muna azuwa don mu ci ma 'yan uwanmu mutunci ba ne, muna azuwa ne saboda ku shugabanni yalla magana da muke faɗi ba ku ji ba ta kai gare ku. To yalla in kuna ganin bidiyo kan nan, yalla akwai yadda halin da za a yi ku gani irin waɗanda bidiyo kan, ku san cewa 'yan Nijar irin cikin halin da suke kenan. Shine muke so, don Allah don Annabi, shugabanni, surtout Bukar Ya'u Sangare, ministre affaires étrangères na Nijar, waɗanda bidiyo kan in Allah ya sa kana ganin su, muna so a ce ƙafarka ta isa Libya, ka je ka ga abin da 'yan ƙasar ka suke ciki, in dai ba ya zan ba ka da izinin shiga ƙasar Libya ba ne. Akwai ire-iren su Algeria, ire-iren su Sudan, 'yan Nijar suna ganin arka ne waɗannan ƙasashen. Abin da ya samu muke magana saboda mun san yanzu gwamnati ce ta révolution, gwamnati ce wadda ba ta yarda a ba ɗan Nijar walaƙanci ba. Dan haka muke hitowa muna gai, yalla Allah Ubangiji sa saƙon kai ga shugabanni su diba su gyara. Amma muna so Ubangiji Allah ya sa wannan saƙon ya je gare ku.
Musulmi masu albarka, wannan kira na na musamman da tunatarwa zuwa ga al'umma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana ra'ayinsu dangane da irin matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka sai an yi tsayin daka wajen ganin cewa an ƙara kare ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin mutane da yawa burinsu shine a koda yaushe su ga cewa sun kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar farmaki, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas idan har aka ci gaba da haka, to tabbas ƙarshen ƙasar Jamhuriyar Nijar harin ta'addanci ne zai kawo ƙarshenta, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce duk wani wanda ya kasance yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar to ya fito ya magana a kan matsalar tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka matsalar tsaro ita ce take damun ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba wani abu ba. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda ka saurari waɗannan labaran, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan al'amura da suke wakana a halin yanzu? Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna ganin cewa a halin yanzu idan har mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ba su tsaya tsayin daka ba wajen fitowa su yi magana a kan matsalar tsaro, to tabbas za a shafe batun tsaro, za a shiga wani babin Wanda mutane da yawa bayan an ga cewa matsalar tsaro ta yi yawa, to tabbas bayan nan wasu abubuwa za su ƙara ɓullowa na rashin tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma da zarar an yi maganin tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, ka san cewa, mai sauraro, abubuwa da dama za a samu sauƙi, domin mutane da yawa burinsu shi ne a koda yaushe a yanzu haka a samu sauƙi, haka zalika kuma a samu ci gaba a wannan ƙasa ta Nijar ɗin gaba ɗaya. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai yanzu haka, mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasashenmu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.